Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a, Juma'a ta babbar rana, 20 ga watan Shawwal, shekaru 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga wata na Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Binta Abba Yakasai, wanda kuma ni zan ja ragamar shirin Ina Kwana a wannan safiya. Da fatan za ku kasance da mu. Kar ku manta za ku yi bibiyar shirin a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet a www.mahasatbr.ng ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X, TikTok duk @mahasatbr. To a tare da ni yau akwai abokan gabatar da shirin, Abdullahi Musa Huguma. Malam Huguma, ina kwana?
To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fatan an tashi lafiya.
Amin. Hassan Abdu Mai Blouse, na kwana?
To masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba bisa al'adar shirin, da farko mukan kawo muku sharhin kanun jaridu. Yau kuma shirin namu ya shigo da sabon salo, wanda kuma mun riga dama mun sanar da ku tun a shirye-shiryenmu da suka gabata cewa a duk ranakun Juma'a za mu riƙa shigo muku da fagen wasanni, wanda ɗan gurungum ga Abdullahi Musa Huguma shine fagensa ne wannan,
Haka ne. Za a ɗan taɓa wasanni kaɗan
Eh,
za a ɗan taɓa
ba?
sosai kuwa, sosai
Eh, sosai.
gaskiya kam,
kuwa.
Eh.
wanda bayansa kuma akwai nishaɗi ta ɓangaren wato tattaunawa da sha'irai
Mm.
a wannan rana ta Juma'a. To Malam Huguma da Malam Hassan, labaran da za mu ɗan taɓa a yau, za mu ɗan taɓo ko ɗaya ko biyu zuwa kafin mu shiga ga fagen wasanni.
Mm.
Wasanni ba, gaskiya ne.
Mm.
Labarinmu na farko shine na shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana maganar zafi, yanayi, gaskiya
Kin manta da maganar zafin nan? Ba mu yi mutane ana cikin zafi. Yanayi
Wallahi yanayi
kam.
ya ƙara ɗumama yanayi.
ya ɗumama. Mm.
Kuma ka san abin shine dama a raina.
Ya ƙara zafi. Eh, sosai kuwa.
Sosai kuwa.
To kaga yanayin da ake ciki.
Na ji maganar Bola shugaban ƙasa ne ya jawo hankalinki.
Mm.
Ya ja, to an ce yana gudanar da harkar mulkin
Gwamnati
Mulki daga
gwamnatinsa duk da
daga Faransa,
nesa ba.
baya ƙasar ma ba.
eh, daga Faransa ko Ingila.
To gaskiya alhamdulillah, kamar yadda kai magana, mun shigo wani yanayi wanda ya kamata a ce al'umma sun nutsu, sun shiga taitayinsu.
Gaskiya ne.
Mm.
In ko a jiya a cikin shirinmu na Ina Kwana mun kawo wato rahoto na musamman dangane da cututtuka da suke yawaita a wannan yawan lokacin zafi. To yana da kyau a ce an daɗa jan hankalin al'umma a
Gaskiya ne. An kiyaye.
Mm.
kiyaye, musamman a wannan yanayi na zafi da muke ciki.
Gaskiya ne. Yanayin da muna buƙatar na farko in za a kwanta, in so samu ne a ringa kwanciya a waje.
Na'am. Na'am.
Mm.
Idan kuma saboda sanyin asuba watakila in za a kwanta a ɗaki, to ya zamanto abun da a buɗe tagogi da ƙofofi a buɗe su,
Mm.
Na'am.
kuma kar a cushe guri guda.
Mm.
Sannan a ringa shan ruwa akai-akai.
Na'am.
Shan ruwan nan ko da daddare aka farka a sha ruwa.
Mm.
Yawanci ma yanzu ba a ciya cin abinci sosai ba.
Mm.
Gaskiya kam.
An fi shan ruwan sosai yanzu.
Mm. To kuma ka san kamar yadda ka yi magana ta kwanciyar wajen nan. Ita ma idan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba tana iya kawo nata matsalolin.
Illa kuma to fa.
Sosai kuwa.
Saboda haka akwai buƙatar mutane su dinga amfani da gidan sauro ta yadda ko da za su kwanta a waje to suna cikin gidan sauro yadda ba wani abu, wani ƙwaro ko shi kansa sauron da za su
Haka ne. A waje. Gaskiya ne. Sauran ma kai. Ai shi ne mugun ƙwaro.
Gaskiya.
Baba
Eh, sosai.
Haka ne.
raina kama ka ga gayya kenan.
Eh, sai ga kuma a
Gaskiya kam.
Mm.
garin neman gira aka ce gyaran gira kuma sai ido a sai ido
Sai a rasa ido.
Yauwa sosai kuwa, sosai kuwa.
sai a game da malaria.
Gaskiya ga kuma yanayin rana da ake yi, ni daɗa jan hankali ɓangaren mu mata masu son shiga rana, musamman kasuwa, kaga ana shiga da ƙananan yara su yi ta kuka.
Gaskiya ne.
Mm.
Na san duka a rahotanninmu na baya-bayan da suka ɓangaren rediyo da talabijin duka mun kawo rahoto na musamman game da yadda ya kamata a ce ana shiga rana daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 3, za ka ga ana yawan gargaɗi cewa a dinga
Mm.
A kiyaye shiga rana.
kiyaye shiga wannan tsakiyar rana.
Mm. Sosai.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin,
Amin, Allah ya ba mu lafiya.
Amin, kuma Allah ya ba mu wucewa
amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
lafiya.
Amin.
Amin, amin.
To labarin namu na farko shine na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda yake gudanar da harkokin gwamnatinsa duk da cewa ko yanzu yana nahiyar Turai.
Turai.
Mm.
Na'am.
To fa wannan za a ce yana dai kenan yake.
Yana bibiya, yana daga can
Yanayin dai. Eh, dai
Gaskiya ne.
lallai kam.
yake.
Eh.
Eh, to ita tafiya dai ɗaurowa take.
Mm.
Kuma ofishin shugaban ƙasa yana da nauye-nauye da yawa.
Mm.
Za a yi masa uzuri ba a san me ya fidda shi ƙasashen waje ba.
Mm.
Gaskiya kam.
Kuma a kulle halin fatan alkhairi za mu yi masa, Allah ya ba shi lafiya.
Mm.
Amin, amin.
Sannan idan har ta kama akwai uzuri na tafiyar, to babu laifi.
Ringa sanar da shi abin da ake ciki daga ƙasashen waje din, yana tafiyar da harkokin abubuwan da suke tafiya din, yana sa ido.
Mm.
Mm.
Haka ne.
Ina ganin uzuri za a yi masa.
Kuma haka ne, shi dama yana da kyau a ce shugaba duk inda yake hankalinsa yana gida.
To na eh
Yana bibiya.
Ko da mai gida ne aka ce ya yi tafiya baya nan, duk inda yake hankalinsa yana cikin gida,
Haka ne.
mm.
yana kan iyalansa.
Gaskiya ne.
To balantana a ce kuma an ɗora maka shugabancin al'umma ƙasa guda gabaki ɗaya,
Gaskiya ne. Haka ne.
Mm.
wani ma ko bacci ba zai iya yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Musamman a wannan lokaci.
Ai aiki ne ba ƙarami ba.
Mm. Gaskiya.
Kuma Hajiya Binta, ni ta inda nake kallon al'amarin a gaskiya, wato kusan za mu iya cewa shugaban ƙasa ya tafi a wannan tafiya ne zuwa ƙasar Faransa, wanda kuma ya yi wannan tafiyan ne tun ranar 2 ga wata na wannan Afrilu da muke ciki,
Mm. Mm, da kuma London. Mm.
Haka ne.
Mm.
wanda yau kimanin kwana 16 kenan, yau muna
Da tafiya.
18, 8
18 ga
18.
ga wata.
watan Afrilu.
Mm. Mm.
To da yawa mutane, musamman abokan adawa ko kuma jam'iyyun adawa ko kuma jagororin adawa irin su Peter Obi na jam'iyyar Labour, za ki ga sun fara suka ta shugaban
Mm. Mm. Mm.
Da shi kansa Atiku Abubakar.
Mm.
ƙasa da shi kansa Atiku Abubakar akan wannan yanayi da shugaban ƙasa, tunda kamar yadda shi mai taimaka masa Bayo Onanuga ya bayyana cewa a ƙarshen mako sai ya bar Faransa ya tafi ƙasar London.
Na'am. Mm. Mm. Ƙasar London.
To kin ga wannan fitar tasa ya nuna cewa ta yi bai gama uzuransa ba, ko kuma ya fita daga wani uzurin ya shiga wani.
Mm. Mm.
Tunda a da a yadda aka tafi dai tafiya ce ta sati 2 za a yi.
Haka ne. Haka ne.
Mm.
Kuma dalilin fitar tasa, kamar yadda aka bayyana, zai je ya nazarci yadda abubuwa suke gudana a wannan tafiya tasa wadda yake ƙoƙarin shiga shekara ta biyu yana kan karagar mulki.
Mm.
Mulki.
Haka ne.
To wannan dalili shine ya sa shugaban ƙasa ya tafi ya je keɓance kansa domin ya duba abubuwa da suke wakana.
Mm.
To sai dai da yawa abin da masana suke nazari ko suke duba ko kuma suke da ƙaiƙayi a kai dangane da shi zarta wannan wa'adi da shi shugaban ƙasa ya na makonni 2, shine yanayi da yadda abubuwa suka ta'azzara a ƙasashen, a wato yankuna daban-daban na faɗin Najeriya,
Gaskiya ne.
Najeriya, na'am.
musamman yankin Arewa.
Mm.
Idan kika ɗauki misali yankin Arewa maso gabas, za ki ga rigima ta Boko Haram ta ƙara tsananta 'yan kwanakin nan, wanda ko a yau akwai a rahotannin da na ga wasu jaridu sun wallafa cewa akwai a wasu ƙananan hukumomi kimanin uku irin su Marte da Abadam da makamantansu a nan jihar Borno, wanda suna cikin kusan iko na ƙungiyar Boko Haram ko kuma ISWAP.
Mm. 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 Na'am.
To sannan idan kika duba, in kika komo kamar nan yankin arewa maso yamma, za ki ga irin su jihohin Zamfara da makamantansu, su ma duk ga irin abubuwa da suke faruwa na ɓangaren 'yan bindiga da 'yan fashin daji da sauransu.
Salam. Mm. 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 Da yake faruwa da su matsalar tsaro dai. Mm. Na'am.
Sannan in kika koma yankin arewa ta tsakiya, kamar irin su jihohin Benue da
Mm.
Plateau.
Plateau da makamantansu, shi ma za ki ga abubuwa sun ƙara tsananta, musamman a jihar Plateau, inda za ki ga abu ana ta kashe-kashe wanda kimanin mutane sama da 150 an kashe su sanadiyar wannan wato rigima ko yaƙi ko me za a ce da ba a san kansa ba ma.
Plateau, na'am. Mm. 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 Mm.
Tunda yau za a ce mutane kaza ne, al'umma kaza ne suke yi, gobe a ce ai ba su ba ne, a musanta da sauransu.
Mm.
To irin waɗannan abubuwa da suka yi zafi, su mutane suke gani ko me shugaban ƙasa yake yi, ya kamata ya tattara hankalinsa ya dawo kuma ga al'ummarsa, domin yawanci za a ce zuwa da kai ya fi saƙo.
Gaskiya. Ya fi saƙo sosai.
Duk inda ya kai da bibiya idan baya nan, to ba zai kai a ce idan yana nan a yadda abubuwa za su tafi ba.
Mm. Mm.
To saboda haka dai muna kira ga shi shugaban ƙasa da ya duba kiraye-kirayen da ake masa, sannan kuma idan dukkan ya kuma ci gaba da bibiya a halin da yake ciki, tunda a yanzu akwai abubuwan da na shugabanni ba zai yi a ce an fito an faɗi komai ba.
Haka ne. Mm. Mm.
To idan da wani uzuri mai ƙarfi da ya riƙe shi, to lalle lallai ya ci gaba da bibiya da sanya ido da kuma ba da umarni kamar yadda shi mai taimaka masa akan ɓangaren a yaɗa labarai yake bayyana cewa yana da wannan uzuri a gabansa.
Mm.
To ka san kamar yadda nake faɗa ɗin, ɗan
Haka ne. Na'am.
Mm,
uzurin da za a yi masa ɗin,
Mm.
mm,
shi harka na shugabanci a kullum akwai abin da ake cewa raba aiki.
Mm. Mm.
mm,
Na san cewa akwai kwamandojin sojoji da suke wuraren muna rigingimun nan.
Na'am.
mm,
Ko ina akwai kwamandojin yaƙi, kuma bana manta mataimakin shugaban ƙasa Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu,
Shawara.
Mm.
ya je Plateau ya kuma je Benue, ya haɗu da masu ruwa da tsaki na waɗannan jihohi
Mm.
Na'am.
Sosai.
don a warware wannan matsala gaba ɗaya.
Mm.
To watakila wurin da za mu masa ɗin a can ɗin ba a san wani ƙoƙari yake ba, watakila ko na ganin cewar an samo bakin zaren
Mm. Mm.
Zaren
Mm.
na warware wannan matsala.
warware.
Allah ya sa haka ne.
Amin, amin, amin,
Amin, amin.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
amin. Amin, amin.
Amin, amin, amin. To sai labarinmu na biyu wanda ministan makamashin Najeriya Adebayo Adelabu ya ce akalla 'yan Najeriya miliyan 150 yanzu sun amfana da wutar lantarki. Wanda yake cewa eh suna amfana.
Ko suna amfana kenan ko sun amfana.
Sun amfana kuma suna amfana shi a cewarsa ba,
Mm.
Haka ne.
Mm.
amma kuma kusan miliyan 80 su ne suke fama da matsalar.
To
Ka dai gaga dai ana dai gidan jiya kenan dai.
ni ina ganin ba abun burgewa ba ne.
To.
Idan ka duba ƙasashe irin su Afirka ta Kudu, irin su Masar, ƙasashen da maganar wutar lantarki ma ba ta cikin tsarinsu.
Mm. Mm.
Gaba ɗaya.
Sun ma gama da wutar lantarki da harkar sadarwa, sun ma gama da wannan tsarin.
Mm.
In ka je Afirka ta Kudu ko ka je Masar, duk wanda ya je Cairo
Ya wuce.
Mm.
zai tarar duk kwanakin da zai a Cairo. Na je Cairo, amma duk kwanakin da za ka yi ba za ka ga wuta ta yi kis ba.
Mm. Subhanallah.
Ba ma sa magana wutar lantarki awa 24.
Awa 24 ma.
Saboda haka kuma su ma Afirka ce, kuma ba na jin ƙarfinsu na tattalin arziki ya fi na Najeriya.
Su ma kuma Afirkan ce. Mm. Mm.
Domin Najeriya kwanan nan muka ba da rahoto cewa mu ne muke kan gaba yanzu a Afirka wajen fitar da ɗanyen man fetur.
Ɗanyen man fetur.
Gaskiya.
Kaga babu dalilin da zai sa ba za mu
Mm.
Da zai sa a ce har yanzu akwai kusan miliyan 80 wanda ma kwata-kwata ma ba su
tsaya ba za mu gyara wutar lantarki har yanzu wai miliyan 80 ba su amfana da wutar lantarki.
Mm.
amfana da wutar lantarki ba.
Mm.
To mu ma da ake ce muna amfana din yanzu a gidajen mu kwana nawa muke ba mu da wuta? Abun
Wato kai Baba Hukuma kana cikin 'yan miliyan 150 ɗin kenan.
muna ciki, muna ciki.
A'a, yana miliyan 150 ko miliyan
A miliyan
Eh,
80.
150, miliyan 80 kai.
a masu amfanar.
A'a, to ai ya ce shi ma baya samu.
Yau ina amfani ba. Ka waye gari babu ya kwanan mu uku yanzu, kwana mu uku ko kis ba fito da ita ba.
A to wani gurin akan
Subhanallah.
Ina jin ko sai je ne wani gwana dan samu.
ɗan samu. Ana ɗan samu wani gurin,
Mm.
To wanda zai samu din ma
amma kuma gaskiya ba za ka ce wai ta zauna dindindin
to
Mm.
wanda za ta kwashe akalla awanni 3 cir da wuta ba,
Mm.
za a ji abinta.
gaskiya ni dai ban ga wannan lokacin ba.
Ni abin da nake magana shine ƙarfin tattalin arzikin Najeriya da arzikin da Allah ya wa Najeriya, kamar abin da Obasanjo yake faɗa ne kwanan baya, tsohon shugaban ƙasa, ya ce arzikin da Allah ya wa Najeriya bai kamata a ce muna cikin talauci ba,
Mm. Mm.
Gaskiya.
Mm.
saboda Allah ya wa Najeriya arziki.
Matuƙa da gaske.
To amma abin mamaki mun kasa tsayawa mu zama da gaske mu warware matsalolin, maganar wuta, maganar ruwan sha, maganar sadarwa.
Mm.
Ya kamata a ce mun wuce nan gaba
Mm.
An wuce wannan wurin, a
ɗaya.
Mm.
tsaya a fuskanci babbar matsalar da ta fi damun
A fuskanci wasu abubuwa, ba matsalar abubuwa.
Mm.
To amma har yanzu kan
Najeriya yanzu, matsalar tsaro.
To yanzu baba, kamar maganar wutan NEPA nan, idan ka duba za a gani su kansu mutum miliyan 150 da ake magana suna samu.
gaba kan baya ake.
Idan za a kwatanta samun nasu, za a ga idan aka je wasu ƙasashen kamar ba samu ba ne.
Gaskiya ne.
Domin za ka gani wato akwai inda iya kuɗinka dai iya
Ya
Ya
shagalinka.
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 Wani za a ce ban A ban kaza, kowanne da irin yadda ka biya da yadda za ka sha.
Yadda haka za ka bauta.
To wannan kusan za a iya cewa damar ba ta zama ɗaya ga dukkanin 'yan ƙasa ba.
Haka ne.
Abin zai yayi ya bambanta. Kuma har yanzu a Najeriya za ka gani ba mu da wadatar wutar lantarki nan.
Babu,
Babu, babu.
Tunda aƙalla masana suna ganin ana buƙatar wajen megawatt 30,000.
gaskiya.
To ba ta kai 5,000 ba.
Amma yanzu wanda ake amfani ba ta fi 5,000 ba,
Bata kai ba.
Ba ta kai ba.
ba ta ma kai ba.
4,000 da wani abu ne.
To kaga 4,000 da wani abu, idan ka duba wannan to za ka gani idan aka kwatanta cewa da wannan buƙatar da ake da ita ta megawatt 30,000 da kuma 5,000 da muke da ita ko ƙasa da haka, to za a gani adadin mutanen ma ba zai kai miliyan 150 ɗin kamar yadda ake ba.
Ka gani? To. Ba zai kai ba. Ƙwarai kuwa.
Eh, to ina ganin ya kamata a ce ƙasashe su farga.
In ƙwarai da gaske haka yake.
Kuma shi minista ma da yake wannan shi da yake Adebayo Adelabu, minista na lantarki, da yake wannan magana, idan ka duba za ka gani cewa yana tunƙawo ne da wani tsari na Bankin Duniya wanda ake kiransa Mission 300, wanda ake yunƙurin samarwa da ƙasashen Afirka wuta wadda ta kai wato mutane miliyan 300 su samu wuta daga nan zuwa shekara ta 2030.
Mission 300 ba.
To yanzu ka auna baba, mutum miliyan 300 ake magana yanzu, mu nan da 2030 ɗin ma mu kanmu mun doshi miliyan 300.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake.
To wannan kuma magana ake ta ƙasashen
A yanzu ma
Ta ƙasashen
Afirka
haka ne.
Afirka.
ake so a yi wa wannan gata. To idan muka dakata irin wannan yunkuri na sauran ƙasashen duniya ko Bankin Duniya ko wasu ƙungiyoyi, to za ka gani ba za mu je ko ina ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka Akwai dabaru daban-daban da ya kamata a ce mun kalla, kamar ɓangaren Allah ya azurta ƙasar nan da abubuwa daban-daban. Misali yanzu nan ɓangaren arewa muna da rana wadda take mai ƙarfi,
Gaskiya ne.
Gaskiya.
wadda duk wutar da za a iya janaretin ko a nema a tabbatar ta ɓangaren hasken rana za a iya samar da ita.
A haɗa ta. Gaskiya ne. Za a iya samu, gaskiya ne.
Gaskiya, wato ai yanzu yawanci arewan ma duka da ita ake yin amfanin
A ɓangaren kudu akwai ruwa.
Eh, amma in gidaje
ma yanzu
To kin ga, to a yanzu a
ba, a gidaje
gidaje, haka ne.
baya bayan nan kin ga Hajiya Binta ma
da masana'antu.
Gaskiya.
akwai rahotanni da suke bayyana cewa gwamnati na ƙoƙarin hana ma shigo da su kansu wannan aloli da ake amfani da su wajen
Za ta daƙile shigo da wannan.
To ai wannan mai blouse, wannan matsalar ko tana zaman kanta.
samar da wutar rana. Eh, mm, mm, mm,
Kaga harkar nan ta wutar lantarki, cuwa-cuwa da ake zargin ana yi a cikinta, don zargi za mu ce tunda mu tabbatar ba.
mm, haka ne.
Wannan abin da ake neman a hana mu shigowa da wannan panel panel na wannan harkar
Wutar lantarki.
Wutar lantarki.
wutar lantarki ta sola, ai matsala ce wadda ake so a haifar da ita da gangan.
Mm, mm.
Ya
Ni dai a tunani na kenan, don a kassara wannan ɓangaren.
Subhanallah, subhanallah. Mm.
Yanzu dan babur nan da ake shigo da shi wanda
Mai ƙafa uku
Mai amfani da caji.
mai amfani da caji, da
da caji.
Mm, mm,
mai kafa uku da mai kafa biyu, shi ma akwai rahotanni da suka ce ana so a hana shigowa da wannan babura.
Tunda shi ma da wutar hasken wutar lantarki, ai
mm, mm,
Da hasken wutar lantarki, hasken rana ke amfani da shi.
hasken rana yake amfani.
mm,
Saboda haka matsalolinmu ya kamata ba fa tura ne za su gaya mana yadda za mu warware matsalolinmu ba.
mm.
Mu ne 'yan Najeriya muka san matsalar mu, mu za mu warware matsalar mu.
Gaskiya.
Kuma baba in ka kamar yadda kake magana turawan nan, in ka kalli yadda suke kamar ingiza mai kan turuwa suke mana.
Wannan shine kishi. Gaskiya ne.
Yanzu ka duba a kwanakin baya an fitar da rahotanni na cewa asusun ba da lamuni na duniya yana bayyana cewa tsare-tsaren da ake yi na sauƙaƙa wa 'yan Najeriya a harkokin tattalin arziki da sauransu ba su i kamata a yi ba, ba haka ya kamata ba. Mutane ya kamata a fito musu da tsari da za a inganta rayuwarsu su samu rayuwa mai sauƙi mai abu. Amma idan ka duba a baya kuma su suka dinga ba da shawarwari na janye tallafin man fetur da sauran tallafi da ake samu da ƙara kuɗin wutar lantarki da makamantansu.
Manufofin wutar lantarki.
To in ka duba,
To manufofin ma na suwaye? Ai nasu ne. Su kama na manufofin. Da maganar janye tallafi na man fetur, da maganar janye tallafin aikin noma, da maganar abin nan ƙara farashin man fetur, duk waɗannan abubuwan su suka kawo mana shi.
to ka gani? Mm, mm, mm.
Amma kuma suna koma da baya suna cewa wai waɗannan abubuwan to
Amma daga baya sun mana mai ingiza mai kan turuwa. To irin waɗannan gaskiya ya kamata shugabanninmu
To Allah ya sa mu dace.
gaskiya
su zamanto sun samu abun koyi, musamman ga irin su Malam Aminu Kano da yanayin siyasarsu da muka nazarci rayuwarsa a jiya,
gaskiya ne.
Ƙwarai.
Sauran magabata irin su Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa, gaskiya ne,
da sauran magabata, Tafawa Balewa da
Su sa wannan
ya zama a sa kishin ƙasa a
Sardauna da sauransu.
Sardaunan Sokoto.
zuciyarsu. Gaskiya ne. Sai ina ganin labari.
To baban su akwai labari a gurinka.
To akwai batu dai har na wannan rashin tsaro din.
Na'am.
Mm,
Akwai kalamai da aka rawaito Sanata Abba Moro daga jihar Benue ya fito yana cewa ya kamata idan gwamnatin tarayya ba za ta iya ba su tsaro ba,
mm,
Na'am.
mm,
to a ba su dama za su fito su kare kansu mutanen Benue
Da kansu.
mm.
da kansu.
To fa.
Da kansu.
To wala wannan ya biyo bayan hare-haren da ake yawan kaiwa ne, kamar yadda muka yi wannan bayanin.
Mm. Sosai kuwa.
Hare-haren na Plateau da Benue sun yawa.
Da Benue sosai.
Kuma idan aka ce an ba wa al'umma dama su fito su ɗauki doka a kansu, kaga ai abu ya ɓaci.
Kare kansu. To ai an ɗau doka a hannu kenan.
Shi ma an ɗau doka a hannu.
An ɗau doka a hannu wanda kuma ba a fatan hakan.
Wanda ba a fatan haka yi.
Sosai. To ya kamata dai mahukunta su ƙara duba wannan al'amari su kuma kawo, saboda duk lokacin da abu ya kai ga farar hula zai ɗauki doka a hannu ko ya nemi makami ko
Wannan shine Allah da kyauta. Gaskiya ne. To ai lamari ya lalace.
Magana ta lalace.
ya ce zai yi wa kansa abin da gwamnati ta gaza yi masa, to an samu matsala, saboda ɓarnar da
An samu matsala, an samu matsala. Gaskiya ne.
Sa mu dace.
za ta faru har sai ta fi wadda ake cikinta.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Sai kuma batun da Buba Galadima
Mm,
je ya fito yana babatu, yana cewa yana ƙaryata maganar da ake cewar an ce tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai bar jam'iyyar NNPP
NNPP zai
mm,
ya dawo jam'iyyar APC.
koma APC.
mm,
To ya ce wannan labari ƙarya ne.
Ƙarya, ya ce ƙanzon kurege ne.
mm.
Ya ce ƙazan kurege ne.
Amma kuma shi an ce ai shugaban jam'iyyar shine ya ce yana gab da shiga.
Shi kuma shugaban jam'iyya na ƙasa yana dab da shigowa, ya ce sun gama shirye-shirye.
Mm, mm.
To a ina gizo yake saƙa.
To sai ka rasa a ina abin yake. Ina gizo ke sakar. To sai dai kawai dai lokaci ne zai faɗa watakila.
To gaskiya ne,
A jira a
Shine ma dai ji magani ba
to ma gani.
ga ma ji magani.
aka ce wai an binne tsohuwa da ranta.
Sai mu ari magana shi tsohon gwamnan Rabi'u Kwankwaso da yake cewa wai wato rashin haƙuri shi yake sa a tambayi me aka shuka a nan.
Me aka shuka? Idan aka yi haƙuri za ga abin da aka shuka ɗin.
Za a ga abin da aka shuka.
Eh, in aka yi haƙuri zai fito.
Gaskiya ne. To Allah kyauta.
Mm,
Sai kuma muka tsallaka ƙasashen waje, ya jabinta akwai labarin da ke zuwa cewa shugaban Amurka Mutumin Donald Trump ya ce zai rufe ƙasa ofishin jakadancin Amurka guda 30 a ƙasashe 30 na duniya.
To Allah ya sa mu dace. Donald Trump. Na'am. To fa.
Subhanallah.
Kuma mafiya yawa sun fi yawa a Afirka. To shine ni ina ganin
Ofis na jakadancin Amurka guda har guda 30 duk zai
na jakadanci, ofishin jakadancin su guda 30 na ƙasashen duniya zai rufe su.
A ƙasashe daban-daban.
Wai a rage na farko, a rage kuɗaɗen da ake kashewa, a rage yawan abubuwan da Amurka take yi.
ƙasashe daban-daban.
Saboda shi a kullum watakila abin da nake hangowa ko ƙarin harajin nan, shi to yake tara kuɗi.
To ni abin da ma na fuskanta, shi Donald Trump ya fi so wato ya zauna ƙasarsa shi da kansa kenan, shi kaɗai ƙwallon ƙwal iya ƙasarsa.
A samu kuɗi. Eh, wato wato ya san ba zai haka ba zai yiwu ba.
To.
Amma a ƙarshe abin da yake so magana ce ta tattalin arzikin Amurka ya yi ƙasa. Shi na zargin cewa ana kashe kuɗaɗe da yawa akan abubuwan saboda yawan tallafi da yawan ragi da ake samu a haraji da matsaloli irin waɗannan kamar na ofishin jakadancin nan misali, ai kuɗi ne mai yawa ake kashewa.
Saboda yawan tallafi da ƙasar take badawa. Na'am. Mai yawa gaskiya.
Sosai.
To shi ke so ya rage yawan abin da ake kashewa din. To a ƙarshe kuma in kana ƙoƙarin yin wannan, sai ga kuma an samu matsaloli a wasu ɓangarorin.
Kuma yana daɗa tunani, yana tunanin cewar ma inda a ce kuɗaɗen da suke fita ana kashe sa inda ya kamata, to da da sauƙi.
Gaskiya ne.
Amma ga dukkanin alamu shi a bincikensa yana ganin cewar ana kuɗaɗen suna fita amma kuma ba sa kaiwa ga inda ake buƙatar su kai ɗin ya kamata su kai.
Ya kamata ya kai, haka ne.
Wato baba, ni yadda nake ganin sha'anin Donald Trump, wato abu ne kamar yake kallonsa ta ɓangare guda.
Na'am.
Wanda kuma shi daman kallon abu ta ɓangare guda yana da nasa illar.
Haka ne.
Shi yasa akwai wata marubuciya Chimamanda Ngozi Adichie wadda ta yi wani rubutu wai "A Danger of a Single Story." In za ka kalli abu ta fuska ɗaya baka kalle shi ta dukkanin fuskoki ba,
Eh, ta ɗaya fuskar ba, ta fuskokin gaba ɗaya ba.
Na.
to za ka gani ƙarshe sai ka shiga cikin wani haɗari.
Haka ne.
Dalili, idan ka duba shi kullum abin da yake kalla abin da Amurka za ta samu ko kuma kuɗin da suke kashewa. Amma baya duba cewa me Amurka take samu a waɗannan alaƙoƙi da take da su da sauran ƙasashe.
Haka ne.
Haka ne.
Sannan kuma wace ƙima suke ƙara samu. Idan zan iya tunawa, akwai lokacin da Michelle Obama, matar shi Barack Obama, shugaban ƙasar da ya sauka, tsohon shugaban ƙasar Amurka, lokacin da za su bar ofis, a last remark ɗinta, bayaninta na ƙarshe, take cewa wannan infusion of new cultures, talent and ideas da ake samu, baƙin mutane da al'adu da fasahohi da abu da suke zuwa, kowa ya samu gurbi a Amurka ya makale, ya ce shi ya mai da Amurka abin da ta zama.
Tsohon Amurka. Ƙasa. A cikin Amurka.
Amma idan ya zamanto ba wannan baƙin, ba wannan abubuwan, to zai zamanto Amurka ba ta zama sunanta Amurka ba.
Gaskiya ne.
To.
Saboda duk wanda ya zo da irin alherin da yake kawo musu, wanda kuma shi yake haɗuwa ya ba da wannan Amurka. To shi a kullum Donald Trump, idan ka ga motsinsa da irin abubuwan da yake yi, za ka ga cewa yana nuna shi kuɗi ne kawai a gabansa.
To fa.
To kuma kuɗi ba zai ba su abin da suke, saboda ko ƙimar da suke da shi da girman da suke da shi
Ta ina.
Gaskiya ne.
yanzu ta kai ta kawo wannan motsin da yake yi yana sawa ƙananan ƙasashe da da suka dogara da Amurka sun fara juya musu baya, sun fara koma zuwa ƙasashe waɗanda suke ƙoƙarin su ma su samu wannan ƙarfi da Amurka ta samu, irin su ƙasar China da kuma sauran manyan ƙasashe na duniya irin su Rasha.
Da Rasha.
To kaga wannan ci baya ne fa ga Amurka.
Babba
Gaskiya ne.
Ci baya ne babba ga Amurka.
ma kuwa.
Saboda haka dole Donald Trump ya kamata ya kalli al'amura yanzu kamar alaƙoƙinsa da kamar ƙasar China da ta ƙara yin tsami. Wanda shi ma yanzu a yanayin yadda ko a yau da na gani a labarai da na gani cewa yana nuna cewa akwai yiwuwar su samu sulhu tsakaninsa da China. Kaga abun ya nuna cewa ya tsorata ko ya fara damuwa, wanda kuma in ka duba a baya akwai wato ƙare-ƙare da ya na haraje-haraje, wanda kuma ana juyo shi, shi ma aka waiwayo shi aka ƙara ma harajin da sauransa, abin ya fara mai wahala, to sai kuma ka ga ya ja da baya.
To ai.
Sannan ko shugabar hukumar kasuwanci ta duniya, wato WTO, ita Ngozi
Ngozi Iweala.
Okonjo Iweala?
Okonjo-Iweala, ita ma ka gani ta yi magana cewa tattalin arzikin duniya yana cikin haɗari, wanda kuma haɗarin da yake ciki ya sa Wato za a fuskanci abubuwa da koma baya da yawa, wanda ƙasashe da yawa tattalin arzikinsu zai yi ƙasa. Kuma abin yana da tasiri da waɗannan ƙudure-ƙudure da manufofi na Donald Trump na harkar haraje-haraje da sauransu. To kaga Trump ya fito da wasu abubuwa waɗanda za su zama barazana ga duniya, wanda kuma dukkanin ƙasashe idan suka yunƙuro, tun da nahiyar Turai da Afirka da waye, dukkanin ƙasashe da nahiyar Asiya, dukkaninsu za ka gani kowanne ƙoƙarin mayar masa da martani yake. Saboda haka kuma sarkin yawa za a iya cewa ya fi
To ai dama a wannan rigimar mai blouse, ni dama na san Hajiya Binta, Amurka zai yi wahala ta ja rigima da China akan harkar kasuwanci ta samu nasara. Dama na san abin ba zai dore ba, domin ƙididdiga da aka yi, kayan da China take shigowa da su cikin Amurka, an yi ƙididdiga kusan kashi 27 ko 30, wasu ma suna ce har ya kai kashi 40, kayayyakin da a cikin 'yan Amurka suke amfani da shi da ake shigowa da shi a China ake yin sa.
To ka gani.
Har ciki har da motocin shiga daga China ake kai musu. Saboda haka shi kuma shugaban China, an baka manta ba, ya sanar cewa shi ma ya ƙara haraji kashi 125, ya ƙara wa kayan da ke shiga America.
Kenan wannan ta sa shi Donald Trump ya fara ja da baya.
Ya fara ja da baya, domin idan aka yi wannan a ƙarshe zai samu matsin lamba
kuma hatta kai ga ana mar zanga-zanga da sauransu, adawa da waɗannan tsare-tsare da yake a ƙasar tasa.
To barin abin ya Barin abin ya tafi a haka zai samu matsala. Dole a ƙarshe sai an zauna da China da Amurka an daidaita, domin tafiyar ba ta yi a haka
ba. Ba za ta yi ba. To ina ga
To ina ganin kafin mu karkare, akwai matsalar harkar ta man fetur. In baki manta ba, kwanan baya an ta samun faduwar tankokin man fetur, suna kama wuta, mutane da yawa suna mutuwa. To sai gashi kuma yanzu a Abuja an samu wasu wurare da ake aje man fetur wanda ba bisa ka'ida ba, har wurare guda bakwai.
Wannan ma babban matsala.
Ba ƙaramin matsala ba ce.
Za ta iya haifar da tashin gobara, ba wai sai lalle ya faɗi.
Kafin ka aje man fetur ko ka gina gidan man fetur, sai ka je ka nemi shawara daga masana su gaya maka abubuwan da za ka yi sannan ka yi. To su wannan wuri suka samu mai ne mai yawa aka ɓoye. To kaga wannan ba karamar barazana ba ce ga to hukumar civil defense dai ta kama mutane bakwai, kuma yanzu haka suna hannunta, suna ci gaba da bincike game da wannan abin da ke faruwa.
Ya kamata a ci gaba da gudanar da bincike a wurare daban-daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ina gani, Baba Hukuma, ba za mu tsallaka ga fagen wasanni, wanda dama mun alkawarta wa masu kallo cewa yau shirin namu akwai duk Juma'a dai za mu sako muku fagen wasanni.
wasanni
Gaskiya dai mun yi mamaki sosai da sosai matuƙa. Yacce muke ganin zagaye na biyu a wasan nan za mu iya samun nasara, ba mu taɓa tsammanin za mu samu rashin nasara ba daga ƙungiyar abin nan Arsenal. To amma dai duk da dai yanayin yacce suke a wannan season din suna da kyau sosai da sosai, ba za mu ce kai tsaye za mu iya cin Arsenal ba, duk da duba da yacce suke ƙoƙari a lin ɗinsu sosai da sosai. To sai dai mu ce dai wannan wasa da muka yi na rashin nasara sai dai a tara gaba gaskiya dai. Ina tunanin Arsenal da PSG wasan sai an tashi, don ba zan iya cewa kai tsaye ga wanda zai yi nasara akan wani ba. Ina da tabbacin cewa tabbas Inter Milan za su cire Barcelona gaskiya a wasan da za a yi na semi final.
Magana ta gaskiya, dama ba mu daɗi da Madrid saboda mun fi su kyau. Za a ga yanayin wasan mu da su da bambanci. Magana ta gaskiya, muna da 'yan bal wanda gaskiya mun fi su kyau nesa ba kusa ba. Duba da yanayin wasanni, za a ga wasan da muka mun ci da yawa, mun ci shida, su kuma kaga dai wasan su dai kowanne da ƙyar suke fitowa. To shine magana ta gaskiya. To Barcelona da Inter Milan gaskiya shi ma dai sai an tashi, saboda kowanne wasa ne wanda za a ce wanda zai dauku gaskiya ƙwarai da gaske.
Mu dama tun kafin a yi wasan nan, dan dai Bahaushe ya ce ba a ƙwace yaro garmani. Amma mu mun san Arsenal a wannan season din ba sa'annin Madrid ba ne. To amma in mutum ya ce zai haɗi gatari sai ka sakan mai kota. Amma mu dama tabbas mun shaida cewa Madrid za ta sha kashi a hannun Arsenal, tunda a wannan season din ba sa'annin su ba ne. Ai an yi wani wasa, wasa ya nuna cewa an fi ƙarfin Real Madrid. Yanzu an doke bakin tsanya da taɓarya. Kif sunan wani mai gadi da na sani. Arsenal da PSG, gaskiya ina ganin cewa PSG suna da kyau, Arsenal suna da kyau, sai dai kowanne tim ne na marasa zuciya. Saboda ganin yadda PSG suka ci ma Aston Villa, kuma Aston Villa suka so su yi comeback, tun daga nan za a gane cewa PSG ba wani tim ne mai zuciya ba. Komai zai iya faruwa, kuma na fi ganin
Ababawan Allah, ai ba magana sai mana ciyace nake cire ni. Fesa za ka kalla kawai, iya fesa bai ishe ka ishara kawai bal ce Allah bai sa mun zira a baraga ba. Amma fesa mun yi duk abin da za mu yi wallahi, kawai dai Allah bai ba mu dama mun zira bal ba ne kawai.
Iya abin da za mu iya cewa kenan. Dama kuma Madrid ta saba irin wannan, su je gida, su je gidan mutum su ci su, kuma su zo gidan su su rufe su. Mun saba irin wannan, mu wadda muna da wannan, muna da ɗabi'ar yawwa. Haka Allah ya tsara, amma Madrid duniya ta sani ai gidan bankashi ce, ai duniya ta san Madrid gidan bankashi ce wallahi. Kuma muna nan up Real Madrid, up Madrid, up Madrid, hala Madrid. Wanda suke tunanin su ne jajayen mu, to mu kuma muke kasarawa mu. Wanda suke tunanin su ne duniya, to muke kasara. Ba su ne ba ko baya mu ne ciko Dortmund ba, to mu raga muke musu wallahi. Su sun sani kawai dai wannan muna wa Arsenal kuma fatan alkhairi, Allah ya ba su damar ɗaukar wannan Champions League din. Muna musu fatan alkhairi a inda suke, kuma daga yanzu dora zami Arsenal din zami muga yadda za kaya.
Amma ya ake ganin haduwar Barcelona da Inter Milan?
To haɗuwar Barcelona, to ban ce ga yadda take, amma ina da hope akan Inter Milan za su ci Barcelona wallahi. Haɗuwa sa wannan kuma an gama da PSG ai. Ai PSG ai harka ta kare kuma daga barin PSG. Ai ba wani issue a tsakanin PSG da Arsenal. Ai muna Arsenal da fatan alkhairi, Allah ya sa su ɗauki wannan kofin. Ina mun ba su da shi kuma kwaɗayin su suke yi.
To ai dama kofi haram ne. Dama ba don mutum ɗaya aka yi kofi ba. A cikin shekara 11 da aka ɗauki champion daga 14 zuwa yanzu, guda shida Real Madrid ta ɗauka. Dole mu tara makiya. Kuma dama duk wani abu ya farko akwai ƙarshen sa. Kowane club yana yin ƙasa, yana yin sama. Kuma ko yanzu mu muna alfahari. In ma sun je bacci za su yi ba. Ai abin da ke faruwa, duk wani club da ya nasara a duniya dama yana da confidence. Ba mutumin da yake nasara a duniya ba tare da yana da confidence ba. Me muka rasa a bal? Dan Manchester murna yake an ci Madrid, dan Barca murna yake an ci Madrid, dan kowane club a duniya, saboda ya gaji da ganin mu. Tun da aka haifi wani bai taba ganin an yi triple champion ba sai Real Madrid. Wani club ne yake champion mai bin Real Madrid? Masu bakwai ne. Kuma su ba masa zuwa yanzu an manta da AC Milan, sai Liverpool masu shida. Mu kuma daga 2014 to 2025 mun ci champion shida. Raguwan club ɗin duniya suna ina? Guda biyar muka raba musu, da shi suke fama.
Eh, dama gaskiya haka ƙwallon ƙafa take, wadda suka sani sun sani. In lokaci irin wannan yayi na kakar wato ƙwallon ƙafa, akan samu irin wannan wadda ko da yaushe shi yake defeating ɗin mutane, yake winning ɗinsu, sai ka ga wani lokaci kuma an zo an bashi kashi. Wannan ba sabon abu ba ne. A ba wai don ina son Barcelona ba, ni ba fan ɗin Barcelona ba ne, amma shakka babu Barcelona za su yi winning ɗin Inter Milan. Eh, ba za a iya cewa komai ba wannan wasan gaskiya sai an tashi, saboda kowanne a ciki suna da wato me ake cewa ne kamar fitness, kowanne sun san kansu. Akwai yiwuwar cewa a kare jini biri jini, duk wanda ya fito a cikinsu ba abin mamaki ba ne. Eh to, akwai probability a ciki, saboda ƙwallon kafan dama based on probability take, abu da ba kwa zato sai ku ga ya zo ya faru. Amma duba da wasu abubuwa za a iya cewa gaskiya na fi kyautata zaton su ya suke da suna Barcelona ne ko Arsenal, between ɗaya daga cikinsu zai iya samu ya yi nasarar ɗaukar Champion League gaskiya.
Mu dama an ce wasa farin girki, ko ba ka ba? Tun da farko 'yan Madrid suna cewa wai za su yi comeback. To dama wasa ai shi sai an buga shi na farko kenan, sannan kuma daɗi na biyu wasa a gidansu 3-0 aka ci su, sun ce za su zo su sa bal biyar. To kuma an zo gidansu sun zo sun saka musu bal har 2-1. To ba abin da za mu cewa wannan wasa sai dai mu ce to alhamdulillah an yi wasa lafiya, an gama lafiya. Kuma wasan nan mu da Inter sai an tashi gaskiya. Mu yanzu batun Arsenal da PSG, yanzu kawai mutum ɗaya muke jira. Mu mun san PSG sun fi ƙarfin Arsenal yanzu, saboda suna da matasa, su ma suna da marasa ji. Da abin da za su yi su ma Arsenal daidai gwargwado suna da shi. To amma gaskiya haɗuwar tasu dai ina tunanin tunda za a fara a gidan Arsenal za a yi draw ne. In aka je can gidan PSG za a iya tashi ko irin 1-0 ko 2-1.
Wannan dama ai ta bal haka take, kuma ta gaji haka, fara da baka ce. Kuma duk ɗan Real Madrid tun jiya da rana mun gaya musu su yi haƙuri, ita bal fara da baka ce. Domin duk ɗan Madari kofin nan Champions League da ake bugawa zakarin nahiyar Turai ba bako ba ne. Domin Allah ni ɗan Madari cikakke na hakika, kaga hannuna hakkan ta yayi saboda daga Champions League 15 ne da ni cif. Duk duniya ba mai 15 sai ni. Mata mahaukaci, duk duniya ba mai Champions League 15 sai ni. Shi yasa na ce jiya na ɗaga musu ƙafa saboda in fasa kantar da take hannuna ta warke zuwa wata shekarar, zuwa wata shekarar in ta warke Zuwa wata shekarar sai in zo in kuma ɗagawa in jijjiga shi. Bari in gaya ma ɗan jarida, har yanzu fa ban shekara ɗaya dindi da ɗaga Champion League ba. Wanda hasali su abokanan hamayyar Barcelona shekarar su 9 ana koro su, ba su zo semi final ba. Kuma ga su, ga Inter Milan, Lautaro Martinez yana nan, yana nan, kuma za mu je mu tara, kuma za mu je mu tara musu, kuma sai an ba su wuta. Su kuma Arsenal ga PSG nan, PSG ba sassauci, sun san waye Dembele. To ai shi ɗan jarida, bari in gaya ma, record banza ne. Shi record haka yake, yana bibiyar mutum, amma ka san da sani duk Ingila ba wanda ban ci ba, tun daga A har Z ba wanda ban ci ba, cire Arsenal. Su kuma Arsenal karni karni suke zuwa, yanzu in suka tafi ba za ka kuma ganin su ba sai wani karnin, ba za ka kuma ganin su ba, saboda batan dabo suke yi gaba ɗaya. A ina ina wannan ba zai yiwu ba, saboda akwai PSG suna nan suna dakon sakwara, dakon sakwara suke yi, akwai su Dembele, akwai su Hakimi. Bari in gaya ma ta.
To fagen wasanni kenan, Baba Guma tare da Mubarak, ka gaji yadda abu ya kasance. Na'am.
To masu saurare, kun ji dai Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda ta kasance da kuma ra'ayoyin wasu daga cikin mutane game da yadda wannan wasa ya kasance.
Masu kallon mu.
To mai blouse, dama shi dai wannan wasa, kamar yadda na gaya maka, ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kafin ta zo Spain, dama tun a London ta samu nasara akan Real Madrid da ci 3 babu ko ɗaya.
Da ci 3.
To dama mutane da dama suna ta tunanin yadda wannan wasa zai kasance. Kasancewar zai yi wahala yadda Madrid take doka ƙwallon ƙafa ta aje Spain a warware wannan kwalakwale guda uku, Har kuma a zo a samu ta sa gol ɗin, bal ɗin da za ta samu nasara kan Arsenal, ma'ana ta fitar da Arsenal daga wannan wasa na zakarun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai.
Sosai kuwa.
To haka aka tafi wannan wasa, duk da cewa 'yan wasan, 'yan kallo na Madrid, musamman a nan Najeriya da muke zaune da su, suna ta cika baki suna cewa ai sai sun yi wa Arsenal dukan kawo wuƙa, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, ana ta cika baki.
An cika Sai gashi abun ya Gaskiya ne.
Sai gashi kuma abun reshe ya juye da mujiya. A ƙarshe wato sai ga al'amuran abubuwan da ya faru, Madrid ma ƙoƙari suke su kwaci kansu kada a nan filin wasa na Madrid ɗin ƙwallon da za a sha su su yawa, domin in suka samu Arsenal ta ƙara doke su da kwallaye da yawa, to abin kunyar sai ya ƙara yawa da sosai.
Gaskiya ne.
To wannan yasa aka kai ga wannan matsayi, kuma wannan abin sai da ya shafi coach na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid.
Sosai kuwa.
Al'amarin da ya sa aka ainihin wato coach Carlo Ancelotti aka suka raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ƙarshe dai sun yadda cewar mutually, wato sun fahimci juna, za su rabu A ƙarshen wata za su sallame shi.
Gaba ɗaya.
Sun ce masa Allah ya bada sa'a, saboda ba su ji daɗin abin da ya faru ba.
Abin da ya faru.
Wato baban, ka duba ko su 'yan wasa, idan ka duba ko a shi a wancan wasa na farko kenan, a first leg kenan, na shi wanda aka buga tsakanin a London a ranar 8 ga wata.
Haka ne.
To za ka gani ai dan wasa Declan Rice ya yi sharafi a wannan rana.
Gaskiya ne.
Duba ga wannan kwallaye guda biyu da ya zira, wanda za ka ga abin ya ja hankali a gari, komai za ka ga ana Rice, Rice, ita kanta shinkafa a ranar sai da ta yi daraja.
Gaskiya ne.
Saboda sunan shinkafa ne.
Saboda sunan
Saboda sunan shinkafa ne da shi. Wasu ce ga tunan basmati, wasu ce wato aka dinga tsokana da sauran Da harkar shinkafa, duba ga yanayin irin wannan nasara da aka samu da kuma wannan wasa yadda ya motsa zuciyar 'yan ƙungiyar Real Madrid, duba ga cewa wasan nan na Champions League suna ganin kamar wasan su ne masu kaɗai, duba ga yadda kimanin sau kusan 15 suna samun nasara ta ɗaukar wannan kofi, amma sai gashi a wannan karo Arsenal, wadda ba a zato, wadda kusan za a iya cewa ma bata cika yunkuri na zuwa irin
Da harkar shinkafa. Sau ɗaya ta je wasan ƙarshe na final, suka buga da Barcelona. Shine kawai ƙoƙarin da ta yi aka cire ta a wannan wasan final ɗin.
To ka gani, to yanzu gashi hatta kai ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi wa Ƙungiya kamar ta Real Madrid ta yi mata wato abin da za a iya cewa home and away, Gida da waje.
Away, gaskiya ne. Gida da waje. To kuma abubuwan da mutane suke ta sharhi akai, musamman a manyan kociyoyi na duniya masu horas da wasanni, suna ta bayanai akan waɗannan abubuwan, cewa akwai abubuwa guda biyu da ya taimaka Arsenal ta samu nasara akan Real Madrid. Da farko, Arsenal ta fi Madrid a yunwar
cin kofin.
Cin kofin, saboda Arsenal bata taɓa cin wannan kofi ba, kuma hasali ma sau ɗaya ta je final, wato wasan ƙarshe kenan. Saboda haka wannan yunwar ta sa 'yan wasan Arsenal suka dage dagewar da idan ba ma 100% ba, in ana dubu bisa dubu, suka dage akan wannan wasa. Sannan na biyu, 'yan wasan Arsenal akwai matasa da yawa daga cikinsu waɗanda matasa ne masu jini a jika. Kaga 'yan wasan Arsenal, ɗan wasa ɗaya ne, Thomas Partey, da ke Afirka, shine yake da shekaru 30 ko 31 A cikinsu, amma duk daga shekara 18, kamar Skelly dan baya ne, a shekarunsa 18, kamar Saka ɗin da ake magana shekarunsa 22, kamar Rice ɗin da ake magana shekarunsa 25.
A cikinsu. Duk dai matasa
Duk dai matasa ne, da range ɗinsu daga 18 ne zuwa 26 zuwa 27.
masu ƙananan shekaru. Duk 'yan ƙasa da 30.
So ba za ka hada da 'yan wasan Madrid wanda kamar Modric misali, dan wasa ne da kai 32 zuwa da uku, kuma ya daɗe ya zama tsoho a harkar buga ƙwallon ƙafa.
Sosai.
Sannan 'yan tsakiya na Arsenal ba za ka hada su da 'yan tsakiya na Madrid ba. Na Madrid ba ta da 'yan tsakiya, 'yan tsakiya ta tana da matsala. Sannan baya tana da matsalar baya. Akwai ƙwallon da shi Saka ya ci.
Saka, eh.
Eh, kaga ballon da ya ci a laifin 'yan baya ne. Akwai Rudiger, ɗan wasan Real Madrid, wanda yana gabansa aka turo wa Saka ballon, Ya ɗaga wa goalkeeper bal ɗin farko, ya ci wannan bal ɗin.
Saka bal.
Sannan akwai bal ta biyu da Martinelli ya ci, shi kuma attack suka kai, su 'yan suka kai hari a gidan Arsenal. Da suka yi wannan hari, dan bayan Arsenal ya sa kai ya fito da ita. Yana fitowa da ita, Rice ya riƙe bal ɗin a kafarsa. Ba su karɓa bal ɗin daga hannun Rice ba. Su kuma 'yan bayan Madrid duk sun fito. Martinelli daga cikin su ya fita ya zura a guje.
Ba tsaro.
Ba tsaro, ya ruga a guje. Ma Rice ya gan shi, ya jefa masa ƙwallon nan, ya ja bal tun daga tsakiya, ya ja bal ɗin.
Subhanallah.
Dan baya ɗaya yana bin sa a gudun, ya kasa gudun ma dan bayan Madrid, sai da ya je ya sha wannan bal ɗin, ya ci shi ta biyu.
Ya ci ta biyu.
So kaga irin in kana kallon yadda abin yake, zaka gane cewar lallai a 'yan wasan gaskiya Arsenal sun shirya wannan wasan. Kuma a yanzu dai a wannan tsarin da ake ciki, su 'yan wasan Arsenal gaskiya ba yadda za ka yi, Azib Madrid babu yadda za su yi, dole su haƙura saboda sun fi ƙarfin su gaskiya a wannan tsarin da ake bi. Ka duba dan ƙwallon nan ba Mbappe, Wanda ake ta ziga shi, wallahi dole ya riƙe kafarsa.
Mbappe.
Wasu na cewa ƙarya mai, wai ya ji ciwo aka fidda shi.
Aka fidda shi.
Eh.
Wato su suna ganin kamar abin kunya ne.
Abin kunya ne, ai ba ƙaramin abin kunya ba.
To baba, za mu iya cewa kamar yanzu ana ƙoƙarin tafiya semi final.
Haka ne.
Eh, a wannan mataki kuma za a iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kimanin shekaru 10 wajen nawa, tun shekara ta 2009 a rabon da suka yi wannan mataki, Da a yanzu kuma gashi nan da makonni 2 ana sa ran za su je su buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG.
Matsayi. PSG, gaskiya ne.
Ya kake kallon yadda wannan
Wato lokacin da aka gama wannan buga wasan quarter final, ana cewa wasan kusa da kusa da na ƙarshe, a ƙungiyoyi huɗu ne suka fito yanzu. Ƙungiyar Arsenal da PSG da Inter Milan da Barcelona Su ne suka canci za su buga wasan kusa da na ƙarshe, wato semi final.
Barcelona.
Arsenal za ta haɗu da PSG.
PSG.
Za a fara buga wasa a Ingila. To wannan wasan da za su buga, ka san dama a wannan zagayen da ake buga na Champions League na wannan 2024-25 ɗin, Arsenal ta ci PSG 2-0 a London. To wannan cin da ta mata, har wani ɗan wasan PSG ɗin, Usman Dembele, ya fito yake cewa to shi a ganinsa ya ga takun wasan Arsenal. A gaskiya Arsenal a duk gasar ƙwallon ƙafa ta Premier ta Ingila babu club din da ya fi su iya ƙwallon ƙafa, saboda ya ga yanayin takun su tun daga wannan lokacin, a wancan lokacin wajen wata 4 zuwa 5 da suka gabata aka yi wannan wasan.
Tun daga yanzu sun fara ya sun karaya.
So a yanzu ita PSG in ta sake Arsenal ta sa mata ƙwallo sama da guda biyu ko guda biyu zuwa sama, to gaskiya PSG za su sha wahala.
Shikenan.
Duk da cewa su ma PSG, ka gane ko, suna da ƙoƙari, suna ƙoƙari a yanzu. To amma duk da haka sai sun yi tsaya tsayin daka a wannan wasan da za a yi. Sannan wasa na gaba shine wasan Inter Milan Da Barcelona.
Da Barcelona.
Shi ma a tarihin Inter Milan suna cin Barcelona, Barcelona suna cin Inter Milan.
Suna cin Inter Milan.
So akwai bal ɗin za ta yi kyau gaba ɗaya a wannan tsakanin su suma. Kuma an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Sai miya ta ƙare.
To ai shi kenan. To masu kallon mu
To baba, baka da wani prediction ko hasashe dangane da wannan da za su kasance?
waɗannan wasannin To ni gaskiya prediction ɗina Prediction ɗina, wato abin da nake zaton zai kasance, gaskiya bal ce yanzu final za a yi tsakanin Barcelona da Arsenal.
To Baba Ogo, minti sakan 30 zan baka kenan.
Ni haka nake fahimta.
Kawai Barcelona.
Eh. Final Barcelona, ma'ana Inter Milan za su fitar da Barcelona za su fitar da Inter Milan, Arsenal za ta fitar da PSG. Biyu za a haɗu, kuma ka san wannan final ɗin a birnin Munich za a yi shi na ƙasar Germany.
Baba, kafa su ba da mamaki kamar yadda aka yi wa Madrid.
To haka ne.
To sai mu wannan dai al'umma su ne za su
Gaskiya ne.
Yanzu dai za mu rubuta wannan hasashe naka
za su tabbatar.
Haka ne, haka ne.
baba, mu jira kuma abin da zai
A jira kuma me zai faru.
Abin da zai je ya zo ba.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, yadda take kasancewa kenan, ko kuma in ce yadda ta kasance a fagen wasanni kenan. Bari mu tsallaka ga fagen mu na ƙarshe, wato shine fagen nishaɗi, inda za mu ga tattaunawar Malam Umar Kullum Kullum tare da baƙonsa a cikin shirin mu na Sha'irin Juma'a.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai farin jini, shirin mu na Ina Kwana, wanda muke gayyato sha'irai a cikin shirin dan nishaɗantar da ku da yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya albarkaci wannan gari namu na Kano da masoya manzon Allah da sha'irai da malamai masu faɗakarwa a cikin janibin Sayyidina Rasulullahi. Yau ma kamar kullum muna tare da babban bako wanda na gayyato muku da shi. Babban bako, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To a gurguje, na san mai saurare da san cewa da wa muke tare.
Na'am. Salamu alaikum yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Kamar yadda aka nema, sunana Haruna Sani Musa, wanda aka fi sani da Haruna Kwakwatawa.
Adalla.
Eh, wannan shine sunana kamar yadda ka nema.
To a gurguje, na san duk wanda aka ce Kwakwatawa ya san hakika mawaƙi ne da ya shahara kuma yake tasowa a cikin fagen yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ban san me ya hankalinka ka shiga wannan harkar ta yabo ba, kuma na san wataƙila ɗan kasuwa ne kai ai.
Lallai babban abin da ya ji hankali na fara yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine soyayya.
Shikenan.
Soyayya ita ce ginshiƙin komai.
Na'am.
Da aka soyayya ce ta kai mu ga matakin fara yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka tsinci kanmu a yanzu muke kan koya.
To ina fahimce ka Malam Haruna, kakan yi zuwa majalisai na maulidai ko na gidan buki ko na suna ko wani tarurruka da aka shirya don a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To yanzu akalla ba ƙasar malam ban shina ba, kana rubuta waƙa ne ko kuma dai kai ma dan baiwa ne kawai zuwa take da ka? Eh.
Wane mutum? A'a, ina rubuta kasida gaskiya, saboda yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da za a ce za a yi wa gaggawar rubutu ba ne ba. A guri ne wanda ba gurin wasa ba.
Na'am.
Yana da kyau dole duk sanda mutum zai yi rubutu a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko ya samu nutsuwa, sannan maudu'in da ya ɗauka, ma'ana jigon waƙar, ya je ya nemi ilimi akan wannan abin da zai faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi halaran manzon Allah ba a shaci faɗi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Duk abin da kake so Yawwa, duk abin da kake so idan ka je ka duba za ka samu.
Ba a kitabar ra'asi.
Eh, in kuma an rubuta a je a kai wa malamai su duba insha Allah.
Ta bakin nan mai ahalar ya ce wai sa alal ulama, ka je ka tambayi malamai wa katadiya kai koyi bilu tambayi ina ba su bi. To alhamdulillah.
So, duk lokacin da muka rubutu muna wannan
To Malam Haruna Kwakwata, akalla ba ƙasar ba yanzu ka rubuta kasida ta ibn manzon Allah ta kai guda nawa?
Gaskiyar magana ba zan iya iyakancewa ba.
To sai kai kiyasi ai.
Ba wai dan yawan su ba.
Sai kai kiyasi. Sai kai kiyasi ai.
To alhamdulillah mun rubuta kasidu dai, babu laifi insha Allah.
To eh, yaban manzon Allah kake yi ko kuma kakan yi waƙoƙin faɗakarwa da jan hankali? Ka san wasu kan ɗauki ko zumunci su waƙe ko aure ko wasu abubuwa dai na halaye na manzon Allah domin a isar da wani saƙo dan a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba mu da madubin da ya wuce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ban shi na ba malam ko yana da makamantan irin wannan waƙoƙi ko kuma yaban manzon Allah kawai ki?
Eh, gaskiya a bayan na da wannan kasidun na yi waƙa akan zumunci, na yi akan mutuwa. So amma dai a yanzu ba inda na karkata kuma na ba da ƙarfi na wanda ya wuce yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa.
Madalla, wato hada waƙar mutuwa. To Allah ya ba To Allah ya ba mu sa'a.
Eh, na yi sa a baya.
To masaurare, kamar yadda ake ji gashi muna tattaunawa da Malam Haruna Sani Musa Kwakwatawa, kuma ɗaya daga cikin sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Malam Haruna, ban sani ba wataƙila ko kana da jagorori a wannan harkar ta yabo ko ƙungiya ko kuma wani wanda suke baka gudunmawa a wannan harkar taka?
Ko kuma kai kaɗai ne da ake cewa kai kaɗai gayya ɗin nan?
A'a, ni ai ni har yanzu almajiri ne mai tasowa kuma mai koya.
To aka san sha'iri akwai ku da tawaru.
Da haka ina cikin ƙungiyoyi da dama na masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da'irar Safinatun Naja wadda Maulana Sidi Sharif Al-Alawi hafizahullah yake jagoranta. Sannan kuma ina cikin majalisar sha'iran jihar Kano wanda kusan ni ne PRO ma na majalisar a yanzu haka.
To madalla. To alhamdulillah. To ba shi na ba malam, kasidunka kakan yi bidiyo ne ko audio kake yi? Tunda kaga yanzu muna gidan talabijin mai albarka Mahasa TV da rediyo ga baki ɗaya, masu saurare da kallon mu duk suna kallon ka, suna jin ka. To ban shi na ba dan kar mu tashi wani ya ce to da Allah na bidiyon Malam Haruna, ba shi na ba ko kana yi ko kuwa?
Alhamdulillah, dukkanin abin da ake yi muna yi. Muna yin audio din kuma sannan muna da videos wanda kowane ɓangare muna ƙoƙarin ganin mun yi balansin, mun taɓa da abin da ya kamata.
Me balansin?
Mun daidaita.
To.
Na'am.
To alhamdulillah, na san wataƙila ka kama da wasu daga cikin bidiyoyinka wanda za masu saurare da kallon mu za su gani kuma su ji, amma zan so a matsayinka da sha'iri, domin akwai wasu kasidu wanda zan baka damar kasidu kamar guda uku. Na farko, kasidar ka ta farko da ka fara yi, sannan kuma wace kasida ka fi so.
Eh, duk kasida da
biyu kenan. To na uku ai dan ba wacce baka so, amma ka fi so aka ce, ai ba sai aka wuce ka so ba. Sannan kuma wacce kaga al'umma suna so. Saboda haka za mu fara kafin mu je ga bidiyon naka.
Na'am.
Eh, ba za mu fara da kai mun mabuɗin kunnuwa da kasidar da ka fara yi ta yaban manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ta farko ko?
Ta farko wacce ka fara yaban manzon Allah da ita.
Ya annabi na ƙwarai, ƙaunar ka ni nake yi, ceton ka kasa na annabi na. Wannan ita ce kasida ta Ta farko.
To ba baiti kenan. Ko kai ma ka manta baituka?
Eh, ai mun afuwa.
To malam, wannan haka shekara ta nawa kenan? Akalla ba ƙasar ba.
To wannan kasida da gaskiya ta ɗau lokaci da yawa, domin tun ina firamare na yi wannan kasida.
To akalla shekara nawa?
Ba yawa ai. Eh, ba yawa.
To amma ai dole mai saurare da so ji, wataƙila wani ya ce na taɓa jin waƙar nan ina unguwanmu.
Lallai.
Zai kimanta shekaranta.
To gaskiya ina da sakaci wajen yin lissafi gaskiya, amma dai na san tun ina firamare ne wannan kasida.
To mu je gaba. To Malam Haruna, a cikin kasidun ka na kai duka kana son su dinna yaban manzon Allah Amma a zuciyarka kai wace kasidar ka fi so kake jin daɗin ta idan kana rerawa?
sallallahu alaihi wasallam. Gayatul Muradi.
To Gayatul Muradi sun ta kenan?
Na'am.
To ita ma babbar ce ɗaya ko biyu kafin mu je ga wannan bidiyo ɗin naka da za mu kalla.
Ya Gayatul Muradi, shugaba khairul anami, ya mai tasarrafin komai, Allah wanda ya yi ruhina, shi ne yabon aran dama da nake yabon masoyina. Na gode, na gode maka Allah, kar ka duba aikina, yarda kullum aji ni sabo cikin yabon khairul anami. Da Fadima nake komai, ita ce cikin kalamaina, ƙaunar ta ni nake nema kuma ba dare bare rana. Ya Fadima, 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 kuna ganin zuciyana, ko da rai ko babu rai, san Fadima ni ya fi min ko.
Allah saka da alheri. A'a Malam Haruna, to kuma gashi kana waƙa garan gari, to haka ke majalisin ma baka kiɗa ko kowa ana yi da kiɗa?
Eh, muna yi da kiɗa ko muna yi
mandiri kake buga ko piano kake buga?
Duk yadda ta kama ana yi, amma mun fifi da piano.
To amma yanzu gashi ka zo mana santa, to wace kasida a gurguje. Da lokacin namu ya sau kai, wace kasida kuma kaga al'umma idan kana yin ta suna so sukan shiga jazaba wataƙila, ko kuma wani dalili ne yasa suke santa saboda wataƙila wasu lafuzza ko wani yabo ko wani salati da kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kasidar Kuka Nake Yi.
To Kuka Nake Yi. To ita ma ban bace da.
Na'am. Kuka nake na rashin ganinka annabu, wai yaushe za mu gana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum akan ka zubar hawaye, ko kai kiranin taho Madina.
Mu taho dai, ka ce ka taho kaɗai, mu taho dai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kasida ita ce.
Wannan ita ce kasida.
To alhamdulillah, masaurari za mu je ga wasu daga cikin bidiyoyi na Malam Haruna, ba saurare shi insha Allah, kuma sai mu dawo mu karkare shirin. Masu kallo da sauraron mu, a sha kallo lafiya.
Kai Rabbu ya sa bayi su kalla kuma su koyi, don babu mulki da shugabancin da baka koyar ba. Ka kaɗaita Allah, kai ne ka ƙagi mulki ka ƙago bayi. La sharika lahu, komai na nufa da ikon ka Rabbu nake. Cikin isar ka ne ka fitar da sufa ta zafi sannan ga sanyi. Taimakar ni na aiki a cikin lamunin ka ba dan ni ba. Salati mafi girman daraja ka ninka ga wanda kake so, wanda shi ka bai dukan matsayi, shugaban da bai waso so. Salatin kasa da sahabbai har ahali, ilahu ina so a samun latifa Fatima Az-Zahra mafi kyan duba. Salamu alaikum mai saurare, ka ban aron kunnanka. Ka ji yadda annabi ya shugabancin ni, ina roƙonka. Na san idan ka ji za ka yi koyi da yadda ya yi, ba na shakka. Za ka samu sarki sannan halitta ba za ta kuka da kaiwa. Bara ka ji shi mulkin duniya aka ba shi domin ya kai. Ya yi shugabanci da gaskiya, adalin da baya san kai. Kulawarsa kan
To, barkan mu da dawowa.
Na'am.
Malam Haruna, gashi mun ga wannan bidiyoyin naka, ga kuma abubuwa da kai.
Na'am.
To muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira.
Amin, amin, amin ya
Da fatan wani karan idan mun gaito Malam Haruna zai zo mana insha Allah. To muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Ma'assalam.
Ka san ita Muhasa TV IR gidanmu ce.
Na'am.
Da gidan TV da komai suke yi namu ne, domin masoya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ba da lokaci domin yaban manzon Allah.
Ƙwarai kuwa. To Allah ya saka da alheri.
To Allah muna tawassuli da Annabi Muhammad, Allah kai wannan gida albarka, Allah ka daga darajarsa, ka kai shi inda duk ba su zata ba, saboda arzikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. To masu saurare, Allah ya saka da alheri, bakon mu kenan da muka kasance da shi. To a madadin wato mai kula da shirin Hajiya Binta Abba ya kasai, ni Umar Mai Wada aikawa kullum kullum nake cewa mu haɗu sati mai zuwa insha Allahu. Salamu alaikum.
To madalla masu kallon mu, fagen nishaɗi kenan inda muka kasance tare da Malam Umar kullum kullum da bakonsa Sani Kwakwatawa. Abau Guma.
To alhamdulillah, Sani Kwakwata ya ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari, baka ga kasidar ba, amma bari in ƙyale ku, me ka gani abin da ya fi burge ka a cikin Malam Hassan?
Eh wallahi. Allah. Eh ai abin da ya burge, to haka ne Malam Hassan faɗa.
To ni abin da ya fi burge ni yanayin yadda aka samo wurin da aka yi ƙasidar da yanayin yadda aka yi ta a natse, babu yanayi na mata da sauran abubuwa waɗanda suka saɓa yabon kai tsaye.
Na'am. Dan Baba Guma na ji tun waƙar bata ƙare ba ya ce kin ga abin da ya ja hankali na a cikin waƙar nan.
Ai ƙwarai kuwa, eh wallahi yayi. Ni kuma shigarsa ta burge ni. Ni ina son ga shiga ta kamala.
Na'am. Ta kamala.
Ko yaranmu da suke irin wasa waƙoƙin nan, za ga yaro da wani irin da kai wani gashi, wani aski daban.
Gashi.
Sannan za ga shi da wasu kaya wanda ba namu ba. Ya kamata ko waƙa za ka yi ta tura wannan, kai koyi da kayan Hausawa.
Gaskiya. Ballantana kuma waƙa ta yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Hausawa. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, to gaskiya ya burge ni.
Sallallahu alaihi kuma su kuma in kai abun sai ya ga baka burge Hausawan ba, baka burge Turawan ba.
To.
Turawan buga baki ɗaya ba sai
Allah gaskiya ne.
Har gwara kai
abin ya zama gashi nan
Eh,
nakan ka fito
daidai.
ka fito a yadda kake din.
a yadda kake sai ka burge kowa.
Eh, su sun fi sha'awar ma ka sa kayan mu na gargajiya din.
Yi mana.
Gaskiya.
Eh.
To ai shine baƙo a wajensu. In ko ka sa wancan za a gani ana so a yi bature ba a iya ba.
Baƙo a gunsu. Eh. Shikenan ba iya ba dama.
To gaskiya wannan shi dai yake nuna cewa ita waƙar yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yanda kake karanto halayensa, to kai ma a riƙa ganin kana kamanta wasu abubuwa wanda da an ga na kamala, yawwa, wanda an ganka an san cewar wanda kake waƙewar yana da martaba da kuma girma da kima a zuciyarka.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Wajen kamala. Gaskiya ne. Eh, lalle waƙar haka ne. Haka ne, haka ne. Gaskiya ne. A idanka.
To masu kallon mu ga baki ɗaya, a Baba Hukuma da Malam Hassan,
To masha Allah.
To masu
iyakacin abin da aka ɗiba mana kenan a cikin wannan shiri namu na wannan rana na Ina Kwana.
Eh, to masha Allah.
Sai kuma idan Allah ya kai mu lokaci na gaba. Ai sallama da masu
To ma masu kallon mu, mune muku fatan alkhairi, ko muna fatan za a ci gaba da kallon talabijin da rediyo na Muhasa. Masha Allah.
To masu kallo da masu sauraro, muna godiya kuma muna fatar a wannan rana ta Juma'a za a yawaita salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Malam Hassan.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
wasallam
alaihi wasallam.
wasallam.
da karanta Suratul Kahfi da kuma sanya kyawawan tufafi da zuwa masallaci a kan lokaci.
Kan lokaci. Ba sai an fara huɗuwa ba.
Gaskiya. To Allah ya sa mu dace da sa'an nan da take
Amin, amin
Amin, amin.
wuce a cikin wannan rana.
insha Allah.
Amin.
Allah ya ba mu albarkacin wannan rana, amin.
Amin, amin.
To masu kallo, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku da kuma abokanan gabatar da wannan shiri, sunana Binta Abba ya kasai da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lokaci na gaba, a huta lafiya.